Da saurare, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a labaran ZTV tare da ni Nabila Tukur Jangibi. Da farko ga muhimman kanun labaran. Jami'an hukumar kula da kafafen yada labarai ta jihar Zamfara sun kammala karɓar horo a kwalejin koyon aikin jarida da ke birnin Legas. An sauya sunan makarantar koyon Larabci ta 'yan mata da ke Gusau Jigas zuwa makarantar fasaha da kere-kere ta 'yan mata. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu nasarar ƙwace bindigogi da albarusai. Uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙaddamar da shirin yaƙi da yunwa a faɗin ƙasar nan. Ana ci gaba da tafka muhawara akan amincewa da gina wani masallaci a ƙasar Japan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce gyaran kafafen yada labarai na ci gaba da samun ci gaba bayan kammala horar da wani rukuni na ma'aikata a cibiyar horar da 'yan jarida ta Lagos. Wakilinmu Masud Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Alhaji Bello Abdullahi ya ce horon na daga cikin matakan da Gwamna Dauda Lawal yake ɗauka na zamanantar da kafafen yaɗa labarai na jihar Zamfara, da ya ce yanzu haka baya ga horon an fara gudanar da ayyuka na gine-gine da kuma samar da kayan aiki a dukkanin kafafen yaɗa labarai da ke jihar. Alhaji Bello Abdullahi ya buƙaci waɗanda suka karɓi horon da su yi amfani da ilimin da suka samu, sannan ya sanar da shirin da gwamnati take da shi na tura wani rukuni na daban zuwa karɓar horo.
Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jiha Dauda Lawal Gamjin Zamfara ya aminta da kuje ku yi wannan karatu na ƙarin sanin makaman aiki, tun da kama daga matakin farko na basic har zuwa na biyu na intermediate, cikin iyawar Ubangiji, wanda yake shi ne karo na farko a irin wannan, kuma kun je Allah ya taimake ku, ya taimake mu, ya ba mu nasara, kun samu sakamako na gari. Alhamdulillahi, wannan karatu naku ya zo daidai da lokacin da mai girma gwamna ke ta ƙoƙarin gyare-gyare da zamanantar da kafafen yada labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara. Kun zo daidai da lokacin da ke musamman ta area ta technical. Muna taya ku murna, sai dai muna roƙo gare ku da ku yi amfani da wannan gata da kuka samu daga gwamnatin jihar Zamfara, kuma ku koya mana baya.
Waɗansu daga cikin daraktocin hukumar ta kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara sun jinjina ma ma'aikatan bisa yadda suka nuna ƙwazo a lokacin karɓar horon. Da yake jawabi a madadin waɗanda suka halarci taron, Usman Abdullahi Biyabiki ya ce wannan horo shine karon farko a irinsa bayan shekaru da dama. Ya gode ma gwamnan jiha da kuma hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara bisa wannan dama da ta ba su, da ya yi alwashin aiwatar da ababen da suka koya a wuraren ayyukansu. Ƙarshen rahoton kenan, Mas'ud Ibrahim Bungudu, labaran ZTV.
Gwamnatin jihar Zamfara ta sauya sunan makarantar sakandare 'yan mata ta Larabci da ke Gusau Jigas zuwa makarantar fasaha da kere-kere. Wakilin kwamishinan ilimin kimiyya da fasaha, Malam Abdulmalik Abubakar Gajam, Alhaji Abubakar Aliyu Ankani, ya sanar da hakan yayin miƙa wasikar naɗa sabuwar shugabar makarantar. Ya jaddada buƙatar samun kyawawar jagoranci da samar da yanayi mai kyau na koyo da koyarwa. Ya ce sauya sunan yana nuna aniyar gwamnati na ɗaukaka harkar ilimi da shirya ɗalibai don fuskantar ƙalubalen duniyar da ta dogara da fasaha. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da gyare-gyare domin samar da makarantu na zamani guda 21 a faɗin jihar Zamfara. A wani gagarumin mataki na ɗaukaka ilimi a jihar Zamfara, shirin Agile na jihar Zamfara zai fara gina sabbin makarantun sakandare da jiniya a dukkanin ƙananan hukumomi 14 na jihar. Shugaban shirin na jihar, Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, ce ta bayyana haka a cikin wata sanarwa. Ta buƙaci sarakuna, shugabanni, al'umma, iyaye, masu ruwa da tsaki a harkar ilimi, ƙungiyoyin farar hula da abokan ci gaba da su tallafa wa wannan shiri ta hanyar kula da mallakar al'umma da kare kayayyaki don tsarkake.
Ta ce wannan aiki na ɗaya daga cikin ƙoƙarin Gwamna Dauda Lawal na ceto, ginawa, ɗaukaka harkar ilimi domin tabbatar da cewa kowace yarinya a Zamfara ta samu ilimi mai inganci cikin ƙoshin lafiya. Uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ce gwamnati za ta ƙara ƙarfafa ƙoƙari wajen yaƙi da yunwa da rashin abinci mai gina jiki ga yara ta hanyar buɗe rumbunan abinci na al'umma ƙarƙashin shirin Renewed Hope Initiative. Matar mataimakin shugaban ƙasa, Hajiya Nana Shettima, ce ta bayyana haka yayin raba kayan abinci ga masu buƙata a jihar Ondo. Ta ce shirin raba abincin ya fara ne a watan Maris shekara ta 2024, ana baiwa nakasassu da sauran masu buƙata abinci a kowane wata. A ƙoƙarin daƙile yaɗuwar makamai ba bisa ƙa'ida ba, tawagar tsaro ta kama harsashi 55 na bindigar AK-47 da aka ɓoye a cikin jaka a cikin mota akan hanyar Anka zuwa Bagega. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta Zamfara, DSP Yazid Shehu, ya ce binciken ya nuna harsashen na Rabi'u Muhammad ne daga Jambako, ƙaramar hukumar Maradun. Ya yi iƙirarin cewa ya karɓi harsashin ne daga ƙauyen Dodori a jihar Kebbi domin kaiwa wani mai suna Oliya, wanda yanzu haka ya ranta cikin Nakare. An kama duka mutanen biyu kuma ana ci gaba da bincike yayin da ake neman wanda ya tsere. A wani labarin kuma, sojoji da 'yan sanda a jihar Sokoto sun ceto mutane 32 da aka yi garkuwa da su kuma sun hana 'yan bindiga kai hari a ƙaramar hukumar Rabah. DPO ya ce harin ya faru ne a ranar Litinin a ƙauyen Mai Kujera kusa da iyakar Zamfara. Rundunar ta haɗa da sojoji sun yi musayar wuta da 'yan bindigar. 'Yan bindigar sun gudu suka bar mutane 32, galibi mata da yara da dabbobi da suka sace. Hukumar Hisba ta jihar Sokoto ta haramta wasu al'adu na aure da taruka da ba sa cikin addinin Musulunci. Shugaban Hisba, Malam Usman Abdullahi Jatau, ne ya sanar da hakan a ranar Litinin. Abubuwan da aka haramta sun haɗa da kyautar na gani ina so, diji da waƙa a bukukuwa, sanya kayan wake-wake a kan keke napep, zama kusa da direban napep, tarukan maza da mata, salon gyaran gashi marasa kyau da wuce gona da iri wajen kashe kuɗi harkar aure. Ya ce an yi hakan ne don tabbatar da tarbiyya da kiyaye al'adu, yana mai cewa waɗannan ayyuka bidi'a ne. Ya yi gargaɗin cewa masu kunnen ƙashi za su yabawa aya zaƙinta. Gwamnatin tarayya ta yi alkawarin baiwa 'yan wasan Super Falcons kyauta bayan lashe gasar WAFCON. Kowace 'yar wasa ta samu dala 100,000 da aka biya kai tsaye da kuma gida mai ɗakuna uku a ƙarƙashin shirin Renewed Hope Housing Estate. Shugaban hukumar wasannin ta ƙasa, Shehu Dikko, ya ce an ba su kyautar ne don ƙara musu ƙwarin gwiwa kafin wasan farko da Malawi a WAFCON. Najeriya, wacce ta lashe gasa so 10, za ta fara neman kofi na 11 a ranar 26 ga watan Yuli a Morocco da Malawi, Zambia da Misra. Gasar za ta gudana har zuwa 16 ga watan Agusta. Shirin gina masallaci na farko a garin Fujasawa na gaɓar teku ya jawo cece-kuce kan shige da fice, zamantakewa da sauyin al'umma. An yi zanga-zanga a tashar jirgin ƙasa a farkon wannan shekara inda mazauna yankin suka bayyana damuwa kan sauyin al'adu, wasu kuma sun buƙaci a yi tattaunawa. Yawan Musulmi a Japan ya kai kusan 420,000 a shekara ta 2024 daga 230,000 a shekara ta 2019, a cewar Jami'ar Waseda. Yawan baƙin haure ma ya wuce miliyan 4 a shekara ta 2025. Gwamnati ta ƙara tsaurara dokokin biza kuma za ta ƙara ma'aikatan shige da fice da 230. Shugabannin Musulmi na garin sun ce suna aiki don inganta alaƙa da al'umma da mutunta dokokin ƙasar Japan.
Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Jami'an hukumar kula da kafafen yada labarai ta jihar Zamfara sun kammala karɓar horo a kwalejin koyon aikin jarida da ke birnin Lagos. An sauya sunan makarantar koyon Larabci ta 'yan mata da ke Gusau Jigas zuwa makarantar fasaha da kere-kere ta 'yan mata. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu nasarar ƙwace bindigogi da albarusai. Uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙaddamar da shirin yaƙi da yunwa a faɗin ƙasar nan. Ana ci gaba da tafka muhawara akan amincewa da gina masallaci a ƙasar Japan. Ƙarshen labaran kenan. Ni Nabila Tukur nake cewa da ku ma'assalam.